Rukuni ne duk wayannan. Yanzu ma ba su ina an mutum bai ruku'u ba ko bai sujada ba. Mun yi wani karatun a cikin Ahadari, har mai Ahadari ya ce akwai hanya ɗaya da in mutum ya zo an yi sujada saboda ko mutane an matse wajen da yawa, kafin ya tafi sujada ta biyu shi liman har ya ɗago har ya miƙe tsaye, shi bai yi sujada ta biyu ba. Har ma da yake gaya mana, mun yi wani karatu, yake cewa idan ya tabbatar zai iya wannan sujadar ya ɗago ya samu liman bai tafi ruku'u ba, to yayi sujada ya ɗago ya samu liman. In ku a'a bai amince ba liman zai iya tafiya ruku'u, to ya bar wannan sujada ya tafi ya bi liman, amma wannan raka'a ba shi da ita, sai ya kawo ta raka'a. Na Sharif, na afwan, na. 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 Na.
Sai ya ce min sai abin ya ɗan samu tsari.
Na.
Sai ya yi wa direban waya kada sauke kayan.
Na.
Don haka akwai buƙatar za a sake samun ciniki.
Na. A kai ne ka ci ka shiru ko? Ka riga ka ci ka kun bar wurin. Ka bar wurin sa?
A shi cinikin a waya ne.
Eh.
Fetur ne na sai mota ne misali.
Okay, a waya kuka yi maganar ta ci kayan.
Bayan
Wanda dama ana yi, ka san akwai kayan, akwai komai. Kun gama ciniki dai. Kun gama ciniki kun ajiye waya.
An ba shi ma akalla kawai miliyan 1 ne rage a kusan miliyan.
Za a cika.
Za a cika shi.
Na.
Kuma sharaɗin sai an sauke ne a tabbatar da ya cika.
Ya cika sannan a cika kuɗin.
Sannan a cika wannan.
Eh.
Sai kayan ya tashi.
A kasuwa.
Kasuwa.
Sai bai da ya dawo da cinikin saboda wancan tashin da aka yi a haramun.
Shi ne ya ci shi bai
Ciniki ya tabbata. Ya aikata haramun, sai dan ba yadda za ka ji kuma zai ka bar shi da Allah kawai. Amma haramun ne, an riga an gama ciniki an komai, kawai dan abu ya tashi ya dawo, wannan haramun ne. Na'am malam to. Na'am. An Amru bin Shu'aib an abihi an jaddi. Na'am. Eh, anhuma. Eh, su uku ne ba, a duk sahabbai ne, eh, bai ce radiyallahu anhum ba ko? Eh, gaskiya ne, a Amru bin Shu'aib sahabi ne, shi kansa sahabi ne, an abihi babansa Abdullahi bin Amr bin al-As sahabi ne, Amr bin al-As ma sahabi ne. A shi Amr bin al-As na yi tawayin tarjuma sa a nan, har malamai suna kawo wani ilgazi ma na wani abun mamaki da ya faru tsakanin shi Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As da baban nasa. Cewar ba a samu wani mutum a tarihi da malamai suke faɗa wannan lokacin da yake abu guda biyu masu ban mamaki, da yake tsakaninsa da babansa shekara 10 ne tsakaninsu, sai shi Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr bin al-As tsakaninsa da mahaifinsa shekara 10 babansa ya bashi a duniya. Kaga abun mamaki ne, ya yake zama babansa ya yi aure kenan tun yana an shekara 10, kuma da yin aure aka samu cikinsa. Sannan wani abu da malamai suke faɗa cewar wani sahabi ne ya musulunta a hannun tabi'i, shine Abdullahi bin Amr bin al-As. A wajen wanda ya musulunta ba sahabi ba ne, saboda shi bai ga manzo Allah ba, wajen Najashi ne, shi kuma ya zo ya ga annabi, shi ya zama sahabi, shi ko wancan ba sahabi ba. Abdullahi bin Amr bin al-As yana da abubuwa da yawa. Abdullahi bin Amr bin al-As mun taɓa yin shayin tarjuma sa nan, wanda yake yana ɗaya daga cikin abadila guda uku, suna cewa wato sahabin manzo Allah ne, suna cewa da wuya ka ga mutum yana da wayo kuma yana da addini yana da imani, ba sa haɗuwa tare. Galibi duk mai wayo za ga ba shi da kawai da malamai suka faɗa. Eh, to haka suka ce inda mutum ya cika wayo yawwa ya yi waƙa a ji daga baki na ko. Eh, to haka suka ce. Amma shi Abdullahi bin Abdul Asir yana da to kin kariya ma dai sahabin manzo Allah ne, domin yana da matuƙar fikira da abubuwa wanda yake yana daga irin wayannan abubuwan, wato karatu ne ke karatu, domin yana tare da Sayyidina Muawiya lokacin da ake abubuwan da suka faru tsakanin su da Sayyidina Ali, wanda wannan abubuwa da suka faru tsakanin sahabban manzo Allah da sahabban manzo Allah, baka isa ka kuskurantar da wani ba, illa iyaka kamar da malamai Ahlus sunna wal jama'a sufaye, domin su ne ainihin Ahlus sunna wal jama'a suke faɗa, sai dai ka ce saboda girman Sayyidina Ali, sai dai ka ce Sayyidina Ali yayi ijtihadi ya dace, yana da lada biyu, Muawiya yayi ijtihadi bai dace ba, ladan sa, amma ba za ka ba shi kuskure ba sai na Muawiya saboda sahabban manzo Allah. To Abdullahi bin Amr bin As yana tare da shi, Amr bin As kai afwan, Amr bin As sun kai wani waje da ana yaƙi yaƙi kai yaƙi, sai na Ali ya sa su inda kawai sai sun zo hannu. Yace kai Amru, ba kai kake faɗan ba, ko an shiga cikin tandu zaka iya fitar da mutum da fikira ka? Yace ƙwarai fa. Sai ce to ka fitar da mu daga wannan ma.
Yace to sai dai ka gutsuro mun duniya ka ne kuma gutsura ma lahira. Yace kamar ya, me kake nufi? Yace gutsuro mun duniya ka za ka yi ka bani Misira in muka fita. Yace tun yanzu ma na baka ita. In dai Misira ce. Sai ce to me kake nufi kuma gutsura ma ka gutsuro mun lahira ka? Yace shine mu yaudari Ali. So muka yaudari sai na Ali an gutsura lahira. Ya ce ƙwarai kuwa muka yi sai na Ali. Yace to mu yi mana zan ruwa mu fitar daga wannan. Haka suka yi ɗin suka fita. Yace to wanda suke tare da sai na Ali zunzurutun imani ne da su. Mu sauke Qur'ani mu daga mu ce mu ga abun hukuncin mu. Yanzu za su rarraba tare da shi. Kafin ya samu dama mu kuma mu fice mu gudu. Haka aka yi kuma suka gudu. Shi yasa Abdullahi Amr bin As yana da ban mamaki abu shi ne Allah. Na'am, mama shi.
Ce game da idan an idar da sallah, za a ga wasu sun tsaya a karanta addu'o'i, wasu kuma ba za su yi.
Na'am. Na'am.
Shin yin addu'a bayan idar da sallah sunna ne ko mustahabi ne?
Yin sallah, yin addu'a bayan sallah suna ne ko musabi? To tambayar ya kamata ta zama biyu: yin addu'a kai kadai ko yin addu'a tare da jama'a. Yawa inda malamai sun an samu saɓani, wannan tambayar ta yi fa'ida, na so in ka magana na manta ne a ƙarshe, tunda an yi ƙarshen sallah inda liman ya juyo za ga ana yin addu'o'i, duk da wasu sun zo daga baya suke ci a daina irin wannan addu'a. Tun mu ce dai an samu saɓani, malamai sun samu sabanin cewar liman ya jagoranci a dinga addu'a tare da mamu, a yi ko ba za a yi ba. A cikin mu ce dai akwai wanda suka tafi ba za a yi ba, suka ce dalili saboda liman in dai shi ya kafa kansa ya wa mamu wannan addu'ar kar a yi. Saboda me? Saboda shi ya kafa kansa, kar wannan abun ya jawo masa yin riya a cikin zuciyarsa har ya bata addinin sa, yin haramun ne, saboda shi ya kafa kansa, kamar ya kafa kansa wani jagoranci. Amma idan jama'a ne suka ce yi mana addu'a suka sa yayi wannan, ya halatta, za a iya yi wannan addu'a gaba ɗaya jam'an kenan. Saboda addu'a jam'an za a iya yi din, wannan hujja kuma mai ƙarfi ce, za a iya yi. Domin wasu firka sun zo cewa a ba za a yi wannan addu'a ba, a saɓani ne mu shahidai, duk wanda ka ɗauka yayi. Akwai wanda suke ganin za a yi, akwai wanda suke ganin ba za a yi ba. Bari ma wanda suke ganin za a yi hujjar ta fi ƙarfi, kamar yadda yanzu zaka ji in kuka kaɗai ne dama wannan musulmi ne suna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa addu'ar da tafi kowace addu'a karɓa, addu'ar cikin dare da bayan sallah. Ba shi bayan sallah lokaci ne na ijaba, kamata ya tsaya ya addu'a. Addu'a dubur salawat addu'a ce karɓaɓɓiya. Wannan hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya faɗa addu'ar da tafi saurin a karɓe ta, Allah ya karɓe ta lokacin ijaba, addu'a cikin dare da addu'a bayan sallah. Ba shi kaga addu'a bayan sallah mai abuwa karɓa ce, saboda haka za a yi.
Sai bi kamar an ɗan keɓanci wasu abubuwan da ya kamata a ce a karanta wajen gudanar da ko duk abin da Allah ya hore maka na ko kuma na neman
Za ka karanta neman ijaba a wajen Allah. A ba a keɓance wani abu wanda yake shari'a ta keɓance wannan da za ka yi addu'ar kai addu'a ka ba ko da za ku yi jama'a, in ban da abubuwan da suka zo a suna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu sabbai wanda yake keɓantattu da su yi wannan bayan kowace sallah. To kaga wannan annabi ne ya keɓance su da wani abu, ba al'umma ya keɓanta ci gaba. Kamar yanzu Mu'adh bin Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Mu'adh, manzo Allah ya ce ya Mu'adh, ce labbaika wasu adika rasulullah, ya ce inni uhibbuka, ina son ka ya Mu'adh. Yace ya Mu'adh, ce labbaika, ya ce inni uhibbuka, ina son ka ya Mu'adh. To eh ƙwarai fa Mu'adh bin Jabal ba, manzo Allah ya ce da shi to Mu'adh, kar ka bar ka dinga addu'an nan bayan kowace sallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddu minka jadd. Wannan manzo Allah ne ga Mu'adh bin Jabal ya ce ya dinga yi bayan kowace sallah. Kaga shi annabi ya keɓe shi da wani abu, amma shi kadai ba ci ayi kowa ba. Amma duk wanda ya ji ba wai an hana ba ne, kai ma zaka iya yi. Amma a ce an keɓe, shari'a ta keɓance wani abu shi za a addu'a da shi bayan sallah, wani ba keɓance ba. Wani abu ne a buɗe, kowa zai yi addu'a sa. Abu ya damu al'umma, kamar yanzu muna halin da ya kamata a dinga addu'a ma bayan kowace sallah din ma, jama'a ma a haɗu a yi jam'i din, saboda ana cikin wani hali na tsoro, ana cikin wani hali na musibu sun yawa. To ne ke kuma manzo Allah ya faɗi mafi addu'a wanda take an fi mafi addu'a ƙauna, addu'a karɓa, addu'a cikin dare da addu'a bayan sallah. To kaga yanzu ne ma ya kamata a dinga yin addu'o'in, a yi su kuma jam'i din ma, liman ya jagoranta ko ba shi ba, sa wani jagoranta ya faɗi abubuwan da za a yi, a zauna a ɓata lokaci, a yi tabarru'i wajen Allah, a roƙi Allah, Allah ya yi mana abin da muke ciki. Wannan ya kamata ƙwarai a dinga yi, wanda yake zama ana ta faɗa a koma ga Allah lallai a yi ta addu'a, saboda abubuwan da musamman mu nan garin Kano, abubuwan da suke nufo mu da irin abubuwan da ake neman mu da shi na sharri, Allah ya ije mana. Wanda yake ya kamata dama ko ina ma a dinga yawan faɗakarwa, a yi ta addu'a, mutum ya yi addu'a shi kaɗai, kuma in za a haɗu jam'i ne ma a haɗu a yi addu'a, domin haɗuwan musulmi waje ɗaya su haɗa bigire ɗaya, manzo Allah ya ce yana daga abin da yake kawo ijaba. Musulmi sun haɗu, ba abin da ya haɗa sai lamarin Allah. Kamar yadda haɗuwan mun nan, Sanin addinin mu ne ya haɗa mu. Wannan waje ne na amsa addu'a. To haɗa a dinga addu'a irin wayannan wurare yana da kyau, mutane su haɗu su ta addu'a, wanda yake dama yanzu ana buƙata kusan ba ma sai an gaya wa mutum ban, mutum yana da hankali ya san ba abin da zai tsayar da mu da abin da muke ciki sai addu'a. Wanda yake daman baya ma ba abin da ya tsayar da mu muka zo hannun addu'a ce. Addu'a ce da kuma ƙara rukunkume manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana maganin abin da muke ciki, Allah ya yi mana. Na'am. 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 Ita ma a ce eh, ita ma ta iya shiga hukuncin tumatir din ayaba ba, tunda ita ma za a iya so ma sota da kaga an sota nunan ne za ta iya lalace a hanya kamar yadda aka faɗa. Eh, to kaga za a iya sai da ta ɗanya. Ita ayaba ko ba a cin ta ɗanya, wancan uzurin na cewa in an sota nunan ne za ta lalace, za a iya siyo ta. Eh, za ta iya shiga cikin wancan na tumatir din, ita ma a so ta a ɗanyar, tunda in aka so nunan ne lalace za ta. A kaga akwai uzuri kenan kamar yadda malamai suka faɗa, za a iya ita ma ta shiga cikin wancan. Wallahu a'lam. Allah ya yi mana abubuwan da muke ciki, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayatul kursi da ila. A ce salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Ya maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Alhamdulillah.